Taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da ke kawo muku tattaunawa akan batutuwa da dama da suka shafi al'umma. A yau a cikin shirin muna tare da Kwamar Adam Mai Salati, wanda shugaba ne na ƙungiyar Human Rights Active Service Club, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri na wannan rana. Kwamar, sai ai sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Sai ka ɗaga muryarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am, Kwamarar, menene makasudan samar da ita wannan ƙungiya taku?
To, daga cikin makasudin da ya sa muka samar da wannan ƙungiya shine wato tallafa al'umma da wayar musu da kai akan abubuwan da yake na wajibi a haƙƙinsu a Najeriyance misali, ko kuma a ɗan adam takance. So wannan shine makasudin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya, don mu taimaka al'umma kuma mu wayar musu da kai akan haƙƙoƙinsu.
Na'am, duba da cewar kai a jihar Kano kake kuma kai ne shugaban ita wannan ƙungiya. Ƙungiyar ta tsaya ne a iya jihar Kano ko kuma ta ƙasa ce baki ɗaya?
To, ƙungiya dai kamar yadda ka sani ta ƙasa ce gaba ɗaya, amma dai har yanzu ba mu buɗe sauran jihohin ba. Kuma muna dab da buɗe Jigawa da Kaduna. Wannan matsaloli da aka samu a Najeriya gaba ɗaya na wannan COVID-19 shi ya dakatar da wasu abubuwa. So amma mun insha Allah tun da yanzu gari ya zama an samu sauƙin wancan abubuwa na cuta, to za kuma mu ɗora insha Allah.
Ka san akwai matakai da ake bi kafin buɗe ita kowace iriyar ƙungiya. Akwai batu na rijista da bin dai wasu ƙa'idoji. Shin ya matakin rijista take a wannan ƙungiya?
So wa'innan abubuwa da ka faɗa daman haka yake, kuma mun bi duk wa'innan ƙa'idodi.
An wuce wannan wajen.
An wuce wannan layin tun da tuni mun shigo cikin al'umma mun fara aiki insha Allah.
Na a ina ofis ɗin ƙungiya yake?
Ofis ɗinta yana nan akan titin Zaria Road a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a Mai Goruba Plaza. Lamba ta 18 kenan.
Na to, menene ayyukan ita ƙungiyar? Duba da ka ce aikinku wayar da kan jama'a akan bibiya na haƙoƙinsu, to shin bayan haka akwai wasu za a iya cewa wasu abubuwa da kuka ware wanda su ne kuke ayyuka a kansu?
To, akwai abubuwa guda 11 wanda su ne muka ware, domin ka san abin yana da faɗi, sai dai kawai kowace ƙungiya ta ɗan kalli abin da take ganin shi za ta yi magana a kansa, Ta ɗan kalli wani ɓangare, ta ɗan yagi abin da za ta yaga saboda yawan al'umma da kuma yanayin yawan wato haƙoƙin.
Kalli wani ɓangare.
To saboda don haka muka waro abubuwa guda 11 wanda su a kansu muke. Na farko akwai wato human right abuse, cin zarafin ɗan adam ta kowace irin fuska. So wannan ƙungiya muna cikin Yau a misali, to wannan ma za ka iya sa shi a ciki tunda ya ci zarafinsa, ko ta fuskar magana, ko faɗa mutum baƙaƙen kalmomi, ko kuma habaici, ko wasu makamancin wannan, ko kuma a jami'i a samu tuntuɓe na aiki ya ci zarafin wani.
Kamar wane naushi wane kenan? an ci zarafin
Wannan duk yana cikin ai a cin zarafin ɗan adam.
Na biyu fa?
To, akwai na biyu shine child abuse, ya zamana wato cin zarafin 'ya'ya, ko mutum ko da mutum shi ya haifi 'ya'yan, to ya zamana ya ci zarafin su, bai sauke wasu haƙoƙi na shari'a da ta ɗora masa
Ok, ba sai duka ko wani abun nan ne cin zarafi ba?
Ai, Ba shi ne kaɗai cin zarafi ba. Yanzu misali mutumin da ya haifi 'ya'ya, ai ya kamata ya kai su makaranta, ya niya musu abinci da sauran wasu abubuwa na shari'a da ta ci ɗora masa. To wannan ma in bai wannan ba ya ci zarafin 'ya'yan ai, ba lallai sai ya dake su ba ai. To wannan shine. Sannan kuma akwai war against rape and any illegal sexual intercourse, cewar rape case shi ma muna cikinsa, za kuma maka wato handling akan wannan Case ɗin fyaɗe da kuma duk abin da ya shafi wato jima'i wanda yake doka ta haramta, misali a Najeriyance ko kuma a musulunci kai tsaye.
Ma'ana case ɗin fyaɗe.
To saboda haka wannan mu ma muna yaƙi da wannan. Sannan akwai kuma cin hanci, war against corruption. Cin hanci shi ma yana daga cikin abubuwan da wannan ƙungiya take Allah wadai da shi, kuma mun sa a gaba duk inda muka samu case ɗin da aka ci hanci, to wannan shi ma muna handling da wannan. Sannan akwai partnership da gwamnati da kuma ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba. Misali, gwamnati za ta ce za ta yi wani abu na program, to za mu yi haɗa kai da su don mu yi gaba ɗaya. Ko kuma wata ƙungiya ce za ta yi wani abu na tallafa al'umma, za mu yi haɗa kai tare da su mu yi wannan aikin. To kaga mun samu ƙawanceceniya na yin wani aiki na alkhairi, to shi ma wannan yana ciki. Sannan sai public awareness, to mu wayar da al'umma kai cewar ya zamana akwai wani abu da zai iya shigowa, musamman in buga maka misali da zancen.
COVID-19 ɗin nan. Lokacin da cutar ta shigo, wasu suna ganin akwai, wasu suna ganin babu. To kaga mutane, tun da sabon abu ne, ya kamata ka zo ka wayar musu da kai cewar akwai abun nan. To wannan shi ma na cikin public awareness, ka wayar da mutane kai da sauransu. Misali, kamar yadda zaɓe yanzu yake to kuratowa, to shi ma za mu iya wayar da kan mutane kan cewa ga yadda ya kamata su yi don gudun kar su kaucewa.
Da ka ce zaɓe, wani zai ɗauka zaɓen shekara ta 2023.
A'a, zaɓe na ƙananan hukumomi da za a nan garin Kano.
A jihar Kano nan.
So, Kaga yana dab. To wannan shi ma za mu iya wayar da mutane kai kan cewar ga yadda ya kamata su bi wajen tabbatar da zaɓe ba tare da tashin hankali ba. To wannan awareness yana ciki. Sannan sai kuma wato a koya da sana'o'i. Za mu haɗa kai da wata ƙungiya ko mu da kanmu ko kuma a samu wani mai
Misali, kamar nan gidan ana koyar da sana'o'i, wanda ina tunanin mun yi bikin yayin waɗanda suka koyi sana'a on 24, 24 ga watan da ya gabata.
To kamar irin wa'annan, to kaga za mu iya yin wannan, mu haɗa kai ko mu kaɗai ko mu haɗa kai da wasu ƙungiyar ko irin nan gidan naku. To ya zama mun yi wannan, to shi ma yana cikin aikinmu. Sannan sai training kuma da za mu iya bayarwa. Training, idan aka ce training, ba wai sai abin da ya shafi motsa jiki ba, a'a, da abin da zaka ɗora mutum a kwakwalwarsa shi ma sunansa training. To saboda haka zai iya kasancewa a samu local security wanda za su buƙaci cewa ba su training.
A Hausance a ce horo kenan.
Wato Yawan ba da horo game da wato masu tsaro na wanda ba na gwamnati ba, ce mu ba da tsaro yanda ake ba da tsaron a doka don gudun samun tuntuɓe, don za ka ga ana samun kyasa-kyasai, za ka ji wasu masu tsaro sun kashe wani ko an daki wani ko an masa wani abu da ya tsallake shari'a. To idan dai da irin wannan horon, to za ka ga za a yi baka lafiya ciki lafiya. To wannan shi ma yana cikin aikinmu. Sannan sai kuma ɗaliban law, wato ɗaliban doka, su ma ana musu training don su gane ya ma ake wato karatun law ɗin ko karatun shari'a ɗin ko karatun doka, don su gane ta ina ma za su fara. Zai iya kasancewa mutum ya je ya karanci law ya fito, amma bai ma fahimci ma ina, musamman wanda suka yi diploma. Za ga mutum ya je ya yi diploma ya fito, amma bai ma san Yawwa, lauya.
Yana kallon kansa a matsayin lauya.
To saboda haka dole sai ka nuna masa a'a, ga fa ga yanda abin yake kuma ga yanda zai yi. Kuma in ya fito ma sai ka zo ka nuna masa ma ga yanda ake yin abubuwa.
Ina tunanin sai ya je ya yi digiri, ya tafi ya je makarantar Law school, ya fito ya zauna a ƙungiyar lauya kuke ce mata ba ko?
Ai sai ya je digiri ya je ba. To sannan yawwa, law school. To sannan a nan ne zai Yawwa.
Yawa, to.
To sannan a nan ne za a ce ya zama lauya. To duk sai ka wayarwa da ɗalibi kai don ya gano ma ina aka dosa.
Tunda ka san daman ɗalibi kansa yana ɗaukar zafi.
Da Kwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawa,
To wannan shine zai sa ka ga wato an haifi ɗa mai ido. To shi yasa wannan aikin namu shi ma na cikin wannan. Sai kuma wato ci gaban matasa, youth development. Duk wani abu da za a yi na ci gaban matasa, wannan ƙungiya tana ciki. Kuma shi ma aikinmu ne don mu ga duk abin da za mu yi na ci gaban matasa muna ciki. Shi yasa za a ga mukan jan hankali da matasa kar su shiga wani abu da zai janyo musu wato gobansu ta lalace. To duk wayannan abubuwan da yana ciki. Sai kuma na 11 shine research and documentation.
Cikon na sha ɗaya.
To dole ne in kai wasu abubuwan ya zama kana da shi, ka yi documentary sa, za ka yi gabatarwa da wata hukuma ko wasu mutane don su ga ga abin da kai bincike akan kaza, kuma ga binciken naka ma, domin a ɗora daga inda aka tsaya. So wannan shine cikon na 11 abubuwan da muka ɗan tsakuro daga cikin abubuwa.
A cikin waɗannan abubuwa 11 da ka lissafa, za mu kalli kaman abu guda biyu. Na farko, za mu dubi akan magana ta fyaɗe, wadda ita ce kusan tafi ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Daga kafuwar ƙungiyar nan kawo yanzu, kun sami kyasa-kyasai ko a ce ƙorafe-ƙorafen cin zarafi, musamman akan abin da ya shafi fyaɗe?
Gaskiya ne. Wato wannan abun ni ban son ma daga wato case ɗin in duba shi, saboda abubuwan yayi yawa. Duk da cewa alhamdulillah a yanzu dai gaskiya a garin Kano an samu sauƙin wannan abubuwan sakamakon irin ƙungiyoyi irin namu da suke ta maganganu akan cewa ya kamata a hukunta duk wanda ya wannan laifin, mutuƙar laifin ya tabbata a kansa. To an samu sauƙin wannan. Gaskiya ƙungiyar mu muka karɓi irin wannan ƙorafe-ƙorafen. Na farko ma dai tukun sai ka fara wayawa da su iyayen yarinyar da aka taɓa ɗin, don wasu ba sa so ma su je su yi magana. To saboda haka sai ka ba da wayar musu da kai cewar wannan case ɗin kuna cewa a bari, a bari, kar a rufe, a rufe, ba a son a ɗaga, to zai janyo goma wani ma ya sake. Amma ko yaya aka ɗauka aka kai wa shari'a ta yi hukunci, to gani ga wani ya isa wani kuma ya ji tsoron Allah. To in aka yi hukuncin za a ga an samu sauƙin wani abubuwa. To alhamdulillah mun samu irin wannan kisa-kisan, gaskiya ne. Kuma.
Mun bibiya, dan na jin a wata unguwa nan da ba na son na kama sunan nasu, an samu irin wannan case ɗin, kuma mun bibiya, wanda har case ɗin ma ya gaba ya je hedikwata ta hukumar 'yan sanda.
Ana kyautata zaton samun nasara
ana ci gaba da ana samun nasara, gaskiya ne.
Na masu kallon mu, kuna kallon shirin Ana Yi da Kai daga nan tashar Matashiya. Za ku iya bibiyan a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan dukkan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Comrade, kamar yadda ne gaya ma cewar za mu dubi abu biyu a cikin abu 11 da ka lissafo, duba da cewar abu ne wani shiri ne na lokaci. Na to mu duba, akwai magana partnership, sannan kun ce kuna bincike. Daga kafuwar ƙungiyar nan akwai wani bincike da kuka ko kuma kuka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka gudanar da wasu ayyuka a cikin wannan ƙungiyar taku?
Gaskiya ne, akwai bincike da muka yi na wato tallafawa mutane da muka samu ana yi a garin Kiru.
Kiru Local Government kenan.
Kiru Local Government.
Kilomita nawa kenan daga cikin birnin Kano?
Da yake ni ba mai lissafin wannan ba ne, kaga ba zan kiyaye maka wannan ba.
Saboda masu kallon mu, kasan na nesa mutum zai kwatanta nisan.
To, tafiyar Kiru dai tafiya ce mai nisa gaskiya tsakanin Kano da Da can daga nan cikin birnin Kano.
Ana biyan kamar 300 kuɗin mota.
Eh, zai kai 300 ko 5 ko 4 ma haka dai, guzun dai haka dai, ba zai wuce wani mutum da yanayi na transport.
Masu kallon mu kaga yanzu za su fahimci tazaran nisan.
Eh, gaskiya ne.
Yawa.
To, a wannan gari shi muka binciko muka ga an samu wato ci gaba na wato akwai borehole borehole da muka ga an yi da masallatan Juma'a.
Wanda 'yan siyasa suke yi kenan.
Wato irin wanda 'yan siyasa suke, amma shi wannan da muka bincika muka ga ba ma ɗan siyasa ne yayi ba. To, matuƙar an ce za a kare haƙƙin ɗan adam, to dole sai ka koma wato ina ɗan adam ɗin yake, waye ɗan adam, kuma ina yake a zaune. Dole inda yake a zaune dole ya an sama masa wasu abubuwa na more rayuwa. Sannan za ka shine farkon haƙƙinsa da za ka fara nema. To kuma saboda kullum za ka ji ana cewa hannun yawa baya a wato dambu yawa baya jin mai. Idan ka ce kullum gwamnati ce za ta yi wani abubuwan, to ina jin har sai a gama gwamnati ma a ran ƙasa ba wani abun da ya je ba, saboda yawan mutane da ake fama da su da kuma yanayin tattalin arziki da ake kullum za ka dinga ji masu bibiyar wani abubuwan suna faɗa. Amma buƙatar shine a samar da wasu mutane masu wato hannu da shuni daga suna tallafawa. To wannan tallafawa ta su za ta taimaka kaga komai ya riga ya je inda ya kamata a yi. To wannan binciken da muka yi muka ga wannan shi ba ma ɗan siyasa ba ne, kuma muka ga tallafin da yake yi, sai muka fara wato bibiya a ina yake, a ina yake, har muka je muka tadda shi. A can mun gama lissafin duk abubuwan da iya abin da hannunmu ko idonmu ya kai muka iya samu, sai muka bincike inda yake, muka je har ofis ɗinsa, muka nemi mu gan shi. To a ofis ɗin ma, lokacin da muka je ofis, sai muka ga ana fito da kayan kamar kayan ɗakin mata, irin fulo da katifa da sababbi irin wani abubuwan. Sai muke tambaya, nan ana sayar da irin wani abubuwan ne a nan, tunda mun ga sababbi ne? Sai aka ce a'a, ai yanzu wata ce suka zo za a aurenta, an ɗaga ya kai sau uku, don haka babu dama, ko iyayenta ne ba su da ƙarfi ko ba sa ma raye. Saboda haka aka zo aka faɗa shi wannan mutumin da muka zo wajensa, saboda haka shi ya tura yanzu yanzu a je a siyo a kawo musu a ba su tafi. Shine Alhaji Rabiu Aliyu Kiru, ɗan kasuwa ne a nan Kano. To wannan abin ya tsuma mu gaskiya. To kaga mu daga zuwa mu ofis, mu mun je da wancan bincike muka ga wani abu sabo. To daga nan muka samu zama ganin sa, muka tattauna da shi. To duk dai da da yana ta ƙoƙarin ya ɓoye cewar duk abin da aka yi da Allah ai ba a son tallan abubuwa. Muka faɗa masa, a'a, mu ƙungiyoyi irin namu ai kai ba kai ka faɗa ba, ba kai ka ce a faɗa ba, ko baka taɓa ganin wanda yau. Mu kuma matuƙar mutum zai abin arziki ko kuma ce abin da ba na daidai ba, ka fito ka ce wane ba daidai ba, to me zai sa kuma wanda ya abin kirkin ba ka fito ka ce shi ko ya na kirki ba?
Na to, daga kafuwar ƙungiyar nan taku kawo yanzu, wani irin nasarori ƙungiyar nan taku ta samu?
To mun samu nasarori da yawa gaskiya, sai dai kawai ɗan tsakuro wasu abubuwan a faɗa. Domin akwai case da muka samu daga unguwar Hotoro, wanda wani sun yi soyayya da wata yarinya, ko don ta faɗa masa gaskiya tunda ba shi da zarafin ko damar aurenta, ta faɗa masa cewar wane gaskiya ni yanzu iyaye na su aurar da ni, dan kai kuma yanzu tunda baka da madafa mai ɗan ƙwari, to ni zan nemi wani kawai mai aure. Saboda haka sun yi wannan, daga ƙarshe sai ya fara ƙoƙarin haɗa hotunanta da hoton batsa, yana turawa a social media don ya ɓata ta. Saboda haka tunda misali ya rasa, to gwara ma kowa ma rasa. Saboda haka wannan yayi wannan case ɗin, yayi wannan abubuwan da yi, kuma aka tafi aka shigar da ƙorafi, wanda a zone 1, 'yan sandan zone 1 gaskiya wannan gaba zan jinjina musu. Babu shakka cikin ina jin ɗan kwanaki suka yi ta bincike, duk da cewa akawun ɗin da ya buɗe wannan WhatsApp ɗin ya cire layin ma, ya ba ma ya amfani da layin, amma su suka san irin su dabar nasu na ma'aikata, suka gano inda yake, suka kuma kama shi.
aka
Tuni daga nan bacin mun je muka kuma suka ba mu dama cewa mu tattauna da shi in akwai wani abu na zaluntarsa da suka yi. Muka tattauna da shi, a nan ba mu bayanin ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda yayi, ga yanda yayi, ga yanda yayi gaba ɗaya. Daga nan washe gari kwana ɗaya biyu suka tura mu kotu Noman Salam, kuma muka ziyarci kotu, muka kuma ɗora daga inda aka tsaya.
To daga wannan fa?
To daga wannan akwai shi ma case ɗin family ne wanda aka kawo mana, shi ma mata ce da mijinta da 'ya'yan mijinta. To ita ta takura musu, ana ta rigima, har ma shi mijin ya ma nemi cewar To ba zai bari ya kawo mata wani gidan a wani gun. Saboda haka ta ƙi ta gamsu. Ana cikin wannan suka shigo mana da complaint ɗin. Daga nan muka shiga ciki aka kuma warware, har ma Hizba muka je dan a haɗe, saboda ka san Hizba suna da alaƙa da irin wannan abubuwan, dan ka san wani abu sai ka haɗa kai da wasu wanda suka fi ƙarfi a irin wannan.
Kuka shiga ciki aka warware. Tunda an yi magana partnership dama.
Yawwa. To akwai wannan. Sannan banda wannan, akwai wanda shi kuma yaro yake a wajen wani mutum, wato sai da shekara ta zo lokacin da za a yi lissafi a biya shi wani abu, sai ya tsoro masa da tsarfa kawai ya kore shi. Kafin ma ya kore shi, sai ya ce ai ya ci masa kuɗi. Ya je sa aka bincike shi, aka tabbatar ko bai ci ba, aka sallame, dan dai kawai gudun kada ya dawo ya ce yana bin kuɗi, ma'ana a biya shi kuɗin shekara da ya zauna yake wannan abubuwan.
Bayan kun shigo cikin case ɗin.
Muka shigo har kotu muka je. Bacin mun je kotu kuma alƙali ya tabbatar da abubuwa, ya sa kuma aka biya wannan shi wannan dubu wajen 40 da wani abu, kuɗin da aka ya kamata a biya shi aka biya shi.
Na duba da cewar ƙungiyoyi irin naku suna gudanar da ayyuka kamar yadda ka faɗa da dama, a ina kuke samun kuɗaɗen da kuke gudanar da irin waɗannan ayyukan?
To, ka san in za ka zauna ko za ka yi aiki irin wannan ƙungiya ta human rights, wato in kana so ka yi aiki mai kyau, kar ka yadda ka tafi wani ya dinga biyan ku, domin shi ne wata rana ƙila case ɗin ta kansa zai biyo. To shi yake baku ruwa ko kuma yake zuba muku nono ku sha. To ta yaya za ku yi case aiki a kansa? To shi yasa lokacin wato ake cuɗar guna da manta, cewa ita gyaɗa ita ake matsa take fitar da mai. To wani lokacin gaskiya abubuwan da kanmu muke yi, sai dai kuma illa nadiran akwai waɗanda za ka ga baka ma san su ba, sai su ziyarci ofis ɗinku su ce ina account ɗinku, saboda mun ji kun yi kaza. Kawai shi kenan sai a ba su account, sai ga kawai sun sa sun yi gaba, ba za ma ka sake ganin su don baka da contact ɗin su ma, balantana ma su ma neme ka ko wani abu.
Wasu ma idan aiki ya biyo ta kansu ba za a fasa ba.
To ai ba za ma ka gane su ba.
To shi kenan. Akwai ƙalubale, wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
To ƙalubale shine wato rashin fahimta na mutane. Inda aka ce human rights, kaga an ce wato abunan ɗin Yahuda ne ko menene ɗin Yahuda, haka za ka ji wasu suna muna To a ce ai wannan aka ji an ce human rights, to kawai wannan yaran Yahuda ne.
Ok, ba Yahuda shi ya iya kare haƙƙin haƙƙin kansa kenan.
Ba za a tsaya fahimci ma menene aikin haƙƙin kare ɗan adam ba. Ni kuma a musulunci abin da na sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine the first person da ya fara karɓo haƙƙin ɗan adam a wannan shekaru bacin wato tafiyar Annabi Isa. Domin malamai sun faɗa, da dai ba malami ba ne, to akwai abubuwa da yawa da zaka ji cewar ya karɓo haƙƙi. Misali, da kafin zuwan musulunci ko kafin zuwan manzon Allah, za ga ai mata in an haifa ma wasu ma binne su ake yi.
Confirm.
To wannan abubuwan da ya fara da zuwan sai ce a daina wannan abun, ba daidai ba ne, ba shari'a ba Ya tabbatar da 'yancin mata.
Shi ya tabbatar da 'yancin mata.
To kaga wannan ya zama Yawwa, to kaga wannan abun ba ƙaramin aiki ba ne.
Ƙalubale ka jefa wa mata ƙalubale.
So da kaga a musulunci akwai wannan layin. So da maimakon a dinga ce mana mu yaran Yahuda ne, to a koma cikin littattafai ko a tambayi malamai a ji wannan aikin akwai shi a musulunci ko babu.
To kamar sai a yi salama da masu kallon mu.
Wato salata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa salatu wassalamu ala rasulillahi.
Na. A madadin shi Kwamarar Adam Mai Salati, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku. Sunana Bashir Muhammad da na gabatar nake cewa bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin.